Abin da yasa suke zaɓen PDP, don sun san cewa lokacin da PDP ke mulki ana samun walwala ta ko'ina. Ai ko a baya jam'iyyar PDP ta ci zaɓe. Kawai dai wasu ƙananan matsaloli aka samu wurin kare ƙuri'unmu. Kaduna State, duk wani wanda yake Kaduna ya san cewa Kaduna PDP ce. Mun yi takara, lokacin da aka yi takara babu ɗan majalisa ko ɗaya, aka zo aka samu, aka yi takara aka samu 'yan majalisu kusan 10 sha nawa, sanatoci guda uku duka PDP ne. Amma yau sun koma jam'iyyu daban-daban. Wannan kamar yadda ake cewa gobe ta Allah ce, muna sa ran Allah da ya sa mana hannu a baya muka samu biyan buƙata, aka samu 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanatoci. Mutane har yanzu a ƙasa wayanda suka yi wannan zaɓen na baya su kenan suna nan a ƙasan. Muna sa ran su za su ƙara sa mana, mara mana baya, mu samu 'yan majalisun jiha da na tarayya da kuma sanatocin Allah yadda. Abin da ya sa suke zaɓen PDP, don sun san cewa lokacin da PDP ke mulki ana samun walwala ta ko'ina. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗi ɗazu, duk inda kake, Allahn da kake roƙa, duk inda kake da Allah nake roƙa ya baka nasara yana ko'ina. So kuma yau kowane jam'iyya ka tsaya, in dai har talakawa na tare da kai, za ka samu biyan buƙata. Rigingimu kuma na jam'iyyu, ba jam'iyyar da babu internal crisis. Mu da sauƙi dai mun samu an fara rigima, rigiman an fara shi da wuri, kuma muna sa ran ko a namu lissafin muna ganin cewa an gama rigiman da ke cikin PDP. Don da ba ma kaman Kaduna State PDP ɗaya ne, ba mu da wani faction. So kuma daman can muna neman platform ne na takara, kuma Allah ya ba mu. To alhamdulillah, muna roƙon Allah, idan Allah ya sa aka ba mu dama, Allah ya sa na zama gwamnan Kaduna, da yardan Allah da haɗin hannu da muke ganin muka haɗa hannu da jami'an tsaro da kuma 'yan gari da sarakuna, muna ganin kaman akwai irin rawan da za mu iya taka. Because waɗannan matsalolin da ake facing, mu a namu tunanin da ni da team ɗina muna ganin idan gwamnati ta ƙara mai da hankali sosai a cikin magance wannan abun, abu ne wanda ba zai gagara ba. Muna ganin cewa rashin mai da hankali ne fully cikin wannan abun shi ya sa muke samun rashin tsaro a ƙasar nan da jihar Kaduna ma. Gaskiyar magana, jami'an tsaro suna ƙoƙari sosai, sosai, dole mu yaba musu. Amma muna ganin in yau gwamnati ta ƙara taimaka musu da abubuwan da suke buƙata, muna ganin cewa abun nan zai zo ƙarshe. An bar abun nan ne tun abun ya fara kamar wasa har ya zo ya girma ya kai inda ya kai yanzu. Shi ya sa kamar ciwo ne, idan ya shiga jikinka, shiga da sauƙi amma fita zai ɗauki lokaci. So barin shi da aka yi, sake da aka yi, aka bar shi har ya kawo haka, shi ya sa kuke ganin cewa abun ya zama wani abu da ya zama mana matsala yanzu. Amma a yanzun ma muna sa ran ba wani abun da ya gagara ba ne in aka mai da hankali. Dan once aka ajiye komai aka yi facing wannan maganan tsaron at loggerhead, muna ganin cewa za a samu sauƙin wannan abun. Dan ƙasa ba za a samu walwala ba, za a iya zuwa gona ba, za a iya yin komai ba idan da rashin tsaro a ƙasa.
RFI.